Ko wata ƙabila a la'ance ta, ko wata jam'iyya a la'ance ta, ya ce kuskure ne. Muna matasa mun yi ta yin irin waɗannan a hudubobi. In ka taɓa jin hudubar da muka yi, mun dogara da hadisin "Allahumma il'an fulanan wa fulanan" ne. Amma yanzu hankali ya ƙaru, ilimi yana ƙaruwa. Wata sharfa ai ba ma fargaban warware fatawa in mun yi. In ka taɓa ji, to kuskure ne. Saboda mai duk inda jama'a ta taru, ba a nasarar ƙwarai a cikinta. Za ka iya samun mutane gari duk sun lalace. Ko ƙasar Isra'ila ka je, mai yiwu akwai mai imani a cikinta. Shi yasa ba za ka tsine wa ƙasar ba. In kuma ka ɗauki ƙabila ce, kar ƙin wata ƙabila ya sa ka tsine mata. Akwai na ƙwarai, sai dai ya yi ƙaranci. Kuma in mutanen gari ne, ana iya samun na ƙwarai. In wani team ne, akwai na ƙwarai. Ko jam'iyyar siyasa ne, a kowace ana iya samun na ƙwarai, ana iya samun na me? Na banza. Don haka ba za a iya yin tsinuwa ba in an yi kuskure ne. A ka'ida ta addini shine roƙon shiriya za mu yi wa mutane, Allah ya shiryi kowa, ba Allah ya sa ya lalace ba. Kullum ya zama bakinmu gyara muke nema, ba wasu jama'a ne muke so mu ga sun yi me, sun lalace ba. Akwai Abu Sufyan, akwai Safwan bin Umayya, akwai Suhail bin Amr, sannan akwai Salim bin Harith. Su huɗu ne suka yi mummunan cutar da shi. Sai ya zo yana sallah, yana kunuti, yana ɗaga hannu, yana ce: "Allahumma il'an fulanan wa fulanan, Allahumma il'an fulanan wa fulanan, Allahumma il'an fulanan wa fulanan." A kunutin, ma'anan kunutin shine Allah ka tsine wani da wani, Allah ka tsine wani da wani, Allah ka tsine wani da wani, Allah ka tsine wani da wani. Yana kunuti a sallan asuba, yana kiran sunayensu, yana tsine musu. Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna. Al'amarin ba naka ba ne fa annabi. In Allah ya ga dama zai iya shiryar da su, zai iya karɓan tubansu, zai iya azabtar da su, sun zalunce ka, amma kar ka riƙa gaggawan addu'a kana tsine musu. Shi yasa a ƙa'ida idan shugabanni suka bar hanya, ba tsinuwa ake musu ba, addu'a ake musu, Allah ya shirye su. Idan yau ka yi addu'a wa kansilanka ko ciyaman ɗinka ko wata kujera mai girma sama da haka, sai Allah ya karɓi addu'ar, sai Allah ya kwashe masa albarka, asarar tasa ne shi kadai? Duk jama'ar da yake shugabanta sai ta lalace. Shi yasa a ƙa'ida addu'a shirya muke yi. Ko da ranka ya ɓaci, kar ka ce Allah ya tsine wa shugabannin nan. Mafi munin da za ka yi a duniya shine Allah ya raba mu da su lafiya. Amma tsinuwa ba ta da amfani, don in Allah ya tsine musu, wallahi ba mai ƙara jin daɗi. Shi yasa duk kunci a Najeriya mu kiyaye. Abu ya yi daɗi, bai yi daɗi ba, gwamnati da ke mulki a ƙauyenka ko a jiharka ko a ƙasa, kana son ta ko ba ka son ta, daidai ko ba daidai ba, mu yi wa ƙasar mu fatan addu'an alkhairi. In muka yi, ba za mu yi asaran komai ba. Mu daina ɗaukan ɗabi'ar kullum mu aibata. Yanzu kullum muka zauna darasi, tun ba fa yanzu ba, sama da shekara 7, kullum muka zo darasi a nan, muna yin darasi ba mu yi wa Najeriya addu'a ba? Ai ba wanda ke ba mu kwabo ɗaya na addu'a ko ba ma buƙata. Me dalili? In Najeriya ta yi kyau, ribar mu ce. In ta lalace, lalacewar mu ne. Kuma ba ma cikin musulman da suke rena addu'a. Yanzu kana da wani sai ce da Allah addu'a nan is not even important, mutane a tashi a yi aiki. Eh, a yi aiki wajibi ne, amma ba musulmi na ƙwarai da ke underrating addu'a, babu shi na ƙwarai. In ka ga mutum ya rena addu'a, bai san addu'ar ba ne. Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi, da ya san addu'a, cewa yi ma min shay'in akramu ala Allah min addu'a. Ya ce wallahi babu abin da ke da girma a wurin Allah kamar addu'a. Duk wurin Allah babu abin da ya kai addu'a. Ga hadithin a Sunan Tirmizi, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadithi ne hasan, hadithi na 3370. Annabi ya ce babu abin da ya kai addu'a. In abu ya gagari ciyaman gyara, ya gagari sarki, ya gagari wane, ya gagari wane, ba abin da ya gagari Allah. Su kuma masu mulkin, ana addu'a, kar a je a kwanta, sai a tashi tukuru a kwatanta neman solution ɗin matsala. Talakawa suna addu'a, suna fatan alkhairi, masu mulki suna aiki dare da rana don a shawo kan matsalar ta damu al'umma. Wannan sai mu gane cewa gyara society, kowa a cikin mu iya da role da zai biya, da zai play. Da wannan hadithi, Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan, na kunutin da manzon Allah ya tsine wasu, Allah ya saukar da aya, sai yake cewa eh, annabi ya kira sunansu, amma wannan aya din take bayyana na farko annabi an ce masa ya roƙa musu shirya. Na biyu, Babu wanda ke da yaƙinin wane ne ba zai tuba ba har ya mutu. Annabi ne ya sani, saboda shi Allah yana iya gaya masa. Allah yana iya gaya masa wane ba zai tuba ba, wane zai tuba. Da wannan sai yake cewa kiran sunayen mutane ko a la'ance su, ko wani gari a la'ance shi, ko kuma wata jama'a a la'ance ta, ko wata ƙabila a la'ance ta, ko wata jam'iyya a la'ance ta, ya ce kuskure ne. Muna matasa mun yi ta yin irin waɗannan a hudubobi. In ka taɓa jin hudubar da muka yi, mun dogara da hadisin Allahumma il an fulanan wa fulanan ne. Amma yanzu hankali ya ƙaru, ilimi yana ƙaruwa. Wata sharfa ai ba ma fargaban warware fatawa in mun yi. Ai daraja shine ka faɗi abu ka warware. In ka taɓa ji, to kuskure ne. Saboda mai duk inda jama'a ta taru ba a nasarar ƙwarai a cikinta. Za ka iya samun mutane gari duk sun lalace. Ko ƙasar Isra'ila ka je, mai yiwu akwai mai imani a cikinta. Shi yasa ba za ka tsine wa ƙasar ba. In kuma ka ɗauki ƙabila ce, kar ƙin wata ƙabila ya sa ka tsine mata. Akwai na ƙwarai, sai dai ya yi ƙaranci. Kuma in mutanen gari ne, ana iya samun na ƙwarai. In wani tim ne, akwai na ƙwarai. Ko jam'iyyar siyasa ne, a kowace ana iya samun na ƙwarai, ana iya samun na me? Na banza. Don haka ba za a iya yin tsinuwa ba. In an yi, kuskure ne. A ka'ida ta addini shine roƙon shiriya za mu yi wa mutane, Allah ya shiryi kowa, ba Allah ya sa ya lalace ba. Kullum ya zama bakinmu gyara muke nema, ba wasu jama'a ne muke so mu ga sun yi me? Sun lalace ba. Kuma ƙur'ani ya gaya mana dukkan mutane ba za su zo a matsayinsu na 'yan tim kaza ko 'yan kabila kaza ba ko 'yan gari kaza. Kowa zai zo gobe kiyama farda ne. So da haka kenan kana iya samun jama'a da yawa na ƙwarai, cikinsu akwai na banza ya shiga ya ɓuya ba a sani ba. Kana iya samun wata jama'a ta banza ce, amma a ciki akwai na ƙwarai. Shi yasa a musulunci ba a kuɗin goro wa al'umma. Ka ce shugaba wane duk na gindinsa na ƙwarai ne, a babin husnul zanni ba daidai ba ne. Ka iya cewa mafiya yawa na ƙwarai yake da su. Ka ce fadan wane ba na ƙwarai ko ɗaya, wannan zalunci ne. Saboda me? Duk yadda aka lalace ana samun na ƙwarai. So da haka in ka ji irin wannan, tunda annabi da kansa Allah ya ce laisa laka min al'amri shay'un ko, to idan ka ji wannan kuskure ne. Kuma muna nasiha ga matasa, in al'amari ya lalace yayi addu'an gyara da shirya ne, ba yi addu'a abu ya kara lalacewa ba. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Don haka Allah ya ce laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim. In Allah ya ga dama zai iya karɓan tubansu. Ai a Qur'ani akwai wanda ma sun yi laifi da yawa a filin dagan, wasu ma sun ƙi zuwa, amma duk da haka suka tuba, Allah ya karɓi tubansu. Wasu sun je suka yi laifi, Allah ya karɓa. Adam ma kana da misali ko mu ce?
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من